Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Dabaibayi na marubuciya Khadija Ahmad, wanda ni Fatima Ali Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, ku daure ku danna mana subscribe domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Allah ya yi wa Maryam rasuwa. Ruɗewa falon ya yi da koke-koke, an rasa mai lallashin wani. 'Yan mazan ne suka yi ƙoƙarin ba su baki. Wayarsa da ke haske ya ɗaga, ganin sunan Hashim ya sa shi saurin picking. Daga can ya ce, "Da gaske ne abin da nake ji ya? Ina matarka? Ga ma a asibiti bata san wanda ke kanta ba. Ka kula da ita, bari na je na samar mana tiket." Sallama suka yi, gaban Ammi ya ƙarasa ya shaida mata fitarsa. Nan ya bar Bello wurinsu. Bayan kwana 4, Uncle ne ya tarbe su a airport ɗin Malam Aminu Kano, inda ya wuce da su direct zuwa gidan gwamnati, don can ake zaman makokin. Da isar su wuri ya kuma hautsinewa, ganin Rayya kowa sai gaisuwa ake musu. Duk wani mahalukin da ke gidan sai ya zub da hawaye idan ya kalli Jamilu Mai Nasara. Duk ya rame, ya ƙojale, ya fita hayyacinsa. To abu ne ya haɗe masa, ga abin da ya haɗa su da Maryam, ga rashin ɗiyarsa tilo da ta zaɓi ta bi mijinta, ga musibar mutan gari da kullum ke yaɗa mishi magana kan cewar ya zalunci matarsa. Cikin ƙaryayyakin da ake yaɗawa ma har cewa aka yi kama shi ta yi da 'yar uwarta. Yanzu haka ya fi sati 2 kwance ba lafiya. Hashim ne zaune gefen kanta, hannunsa cikin nata, ta hana shi matsawa ko can da nan. Kusa da su Sam da Munu ne sun yi jugum-jugum. Su Ammi na can main falo tare da manyan baƙin da ke zuwar musu gaisuwa daga gari-gari. Da taimakon Allah da ma'aiki aka tashi zaman makoki lafiya. Kwanansu 2 da zuwa aka je can family house ɗin gidan baban su Munu aka ɗaura aurenta da Bello bisa sadaki ₦500,000 bisa waliccin ƙanin mahaifinta, Commissioner of Agriculture Alhaji Sabo Doguwa. Duk wani abin da ya dace na al'ada an yi shi na daga zaman makokin Hajiya Maryam. Duk wannan zama da ake, Rayya ta ƙi yarda ta haɗu da mahaifinta, duk ko da ƙoƙarin da yake na ganin hakan ya faru. Ko jin muryarsa ta yi yanzu za ta bar wurin. Kasancewar rashin lafiyarta ya sa su Momin Sam suke lallaɓa ta. Sai dai a ranar da suka cika sati 3 aka sa Hashim ya kawo ta a zauna. A babban falon sirri na Jamilu Mai Nasara suka taru. Ammi, Momin Sam, Goggo, Mum Hajar, Barista da mai girma gwamna ke zaune saman kujera, yayin da duka yaran ke zaune ƙasa. Sam kusa da ƙafar mominta, Munu kusa da Goggo, yayin da Hashim, Anwar, Bello ke jere a gefe ɗaya. Rayya kuma na kwance gefen Ammi, sai ka rantse bacci take, amma idonta biyu. Hasali ma hawaye ke zuba a idonta. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, mai bayarwa mai amshewa. Na tara ku a nan ne ba don komai ba sai don ku taya ni ba wa ɗiyata haƙuri, ku kuma tambayar min ita shin meye laifina a gare ta. Mahaifana elite, yanzu matata ma haka, and wacce kawai zan kalla na ji sanyi ta juya min baya, a yanzu ita kaɗai ce dangina, amma duk yanda na so ta saurare ni abin ya ci tura. To shine nake so ku taimaka min ku yi mata magana, wataƙil ko ta amsa ku. La ilaha illallahu, yau na ga yaran zamani. Ke Rayya, maza tashi zaune, cewar Gwaggo tana tafa hannuwa. Ammi rai ɓace ta ce, "Haba Jamilu, 'yar cikinka ta gagare ka tanƙwasuwa? Ke yanzu ba sai an jima ba, ki nemi gafarar mahaifinki yanzun nan." Ta ƙarashe a tsawace. Ajiyar zuciya ta yi kan ta tashi zaune ta waiwaya sashen da suke. Cikin zubar hawaye ta ce, "Ku min afuwa iyayena. Wallahi ba ina yin haka ba ne don na ƙuntata ma mahaifina, sai don na gaza sakewa ne saboda illar da mahaifiyata ta yi masa. A kullum na gan shi sai mahaifiyata ta faɗo min. Ku yafe min Daddy."
Ta tashi ta je ta tsuguna kusa da ƙafarsa. "Daddy, I'm very sorry. Ka yafe min and please ka yafe ma mommy na." Ta yi adding cikin zubar hawaye. Hannu ya ɗora saman kanta ya shafo. "Baki yi min laifin komai ba, Rayya. Tsoro na bai wuce laifin da na yi miki ba. Abin da kika faɗa yanzu kuma ko waye a matsayinki abin da zai yi kenan. Na yafe miki and please be open to me. Bana son shiru-shirun nan da kike yi min." Kai ta ɗaga ya ja ta jikinsa ta kwanta. "To alhamdulillah," cewar Ammi. "Rayya, mahaifinki a yanzu shine zai taka rawar mahaifiyarki. Idan kina da damuwa, let him know. Duk abin da yake zai saurare ki. We all can come in your second option." Momin Sam ta ce looking at her. Kai ta ɗaga with a smile plastered on her face. Kan ta kalli sashen da 'yan mazan suke ta ce, "Daddy, na gode da afuwarka a gare ni, but ina son ka yi min wani abu in turn." "Anything for you, my daughter. Idan duk ranar da Mommy ta yi 5 months zan faɗa maka. Kar ka manta ka yi min alƙawari." "I promise. I think ya kamata kafin mu tafi a tsaida ranar tarewar yaran nan don bana son wata bidi'a. Ko ya kuka gani?" Ammi ta ƙarashe idonta a kan Barista da gwamna. Barista ya jinjina kai, "Haka ne. Nake ganin idan babu damuwa akwai gidajen su da ke nan daura da nawa. A gyara idan ya so su fara tarewa a nan kafin mu koma, which means dole a yi ɗan biki kenan. Idan ba haka ba mutanenmu su samu na bakin duniya," cewar Gwaggo. Dariya suka yi. A take aka tsaida nan da sati 2 masu zuwa za a sha shagali. Ranar biki. Ƙoƙarin kai hannu take ta ja zip ɗin amma sam ta kasa. Cikin juno baki take faɗin, "Ni Allah na gaji, ba zan ma fita ba." Zir-zir hawaye ya hau zubo mata. Saman gadon ta faɗa game da janyo wayarta. Ta yi dialing number, bisa mamakinta sai jin ringing ta yi a ɗakin. "Mommy, why do you left the phone here?" Ta ƙarashe cikin childish tone. Wayar ta cilla gefe jin da ta yi an rufe ƙofa alamar an shigo. Ita a dole fushi take, duk tunaninta Mommy ce. Ƙamshin turaren tobacco da ya bugi hancinta ya sa ta sauke ajiyar zuciya gami da lumshe ido. She don't see this coming. Ta ina ya shigo cikin tarin jama'ar nan? Ta tambayi kanta. Tafiyar tsutsar da yake mata ya sa ta yin saurin juyawa rigingine gami da sakin dariya. "Perfect," ya ce, ƙafafunsa ya raba gami da hawa samanta. Ba tare da ya taɓa ta ba har sai da fuskarsa ta daidaita da tata ya sakar ma kyakkyawan lips ɗinta sumba. Kafin ya zura hannunsa ta bayanta ya tallafo ta jikinsa. Shiru ne ya biyo baya. Kan a hankali ya ce, "Na zo shirya amaryata." Wal tai da ido ya kanne mata idonsa. Dariya tai ta ce, "Ina su Mommy?" "Na ce da su su huta, ni zan shirya abata." "Mene?" Yanda ta waro ido ya sa shi dariya. Daidai lokacin suka ji knocking. "Maza tashi, ta ƙaraso." "Wa kenan?" "Miss D from Abuja, na taso ta takanas saboda ta shirya min ke." Ƙofa ya buɗe matar ta shigo, kallo ɗaya zaka mata ka san ta jiƙu da naira, ga uban gayu da take da shi. Cikin daddaɗan muryarta da ta tsumu da Turanci suka gaisa da Anwar. Kan ta maida idonta kan Sam gami da furta kalmar "Tabarakallah, amaryarka tamkar ita tayi kanta. She is the real definition of beautiful." Murmushi ya saki yana jin tamkar duk duniya ba wanda ya kai shi sa'a. Miss D ta kuma cewa, "We are running out of time. Oga sir, ka bani aron amaryarka for just 3 hours." Kai ya ɗaga kan ya matsa jikin Sam ya bata peck a goshi. "Take care," ya furta cikin kunnenta. Da haka ya fita, mutan gida ana ta yi masa tsiya. Wai dududu awa nawa ya rage a kai masa ita. Bai kula su ba sai murmushi da yake saki har ya bar musu gidan baki ɗaya.
Few hours later, hawaye ne masu ɗumi suka gangaro bisa fuskar ta. Kada ki ɓata mana shirinmu, ango ya kasa biya na in funds kamar yadda ya alƙawaranta, cewar Miss D. Murmushi ya subuce mata, still idonta bisa mirror, gani take kamar ba ita ba. Sanye take da royal blue gown wacce take fitted, sai dai ta buɗe daga ƙasa sosai har ta mamaye kusan rabin ɗakin. Sosai rigar ta bi duk wani curve na jikinta ta kwanta, showing her real figure eight shape. Fuskar nan ta sha nude make-up, yayin da sumar kanta aka killace ta cikin royal blue head. Wuyanta da kunnenta sai ƙyallin gold suke. Haka hannunta cike yake da kambunan gold. An sakaye ƙafarta cikin heel ɗin Don, yayin da clutch ɗin hannunta ta zama ta kamfanin Don ita ma. Duk inda ta motsa ƙamshin turaren humra da tsadaddun designers turaruka ke tashi. Wasu hawaye ne suka kuma yanko mata. Miss D ta sa tissue ta ɗauke mata su. Wai su hawayen nan ba za su daina zuba ba ne? "I wish Daddy na is alive to see this day," ta ce cikin muryar kuka. "I'm sure he is watching from heaven." Murmusawa ta yi kawai jin abin da matar ta faɗa. Daidai lokacin aka yi knocking. Sholi ta shigo ita ma cikin ubansun kwalliya. "Hello best friend," ta ce cikin juyawa don Sam ta ga kwalliyarta. A hankali ta karkato, haba, ai Sholi daka tsalle ta yi tana ihu, "Wow babe, kin yi kyau." Ta ja kalmar kan ta faɗa jikinta suka runguma juna. Ta ɗauko wayarta ƙirar iPhone 11 Pro ta daddanna mata pictures, sannan ta fita don kiran motar da za ta ɗauki amarya. Ta matso bakin ƙofar falon. Da taimakon Miss D ta tako ɗas-ɗas zuwa waje. Sholi ta buɗe mata ƙofar baya ta shiga, kan ta juya ita ma ta shige motar da ke gaba. Hannu ta ji an zura cikin nata, wanda ko ba a faɗa ba ta san mamallakin su. Kasancewar motar da duhu ya sa ba ta ganin fuskar shi sosai. Dab da ita ya matso gami da zura fuskarsa cikin wuyanta. Ya yi kissing, sannan ya miƙa hannu ya kunna fitila. Sai da ya yi blinking eyes sannan ya juyo da fuskarta setin da yake. "Tubarkalla, masha Allah," ya ce gami da kashe wutar. Ya janyo ta jikinsa ya rungume. Haka suka zauna har sai da suka isa harabar da za su sauka, wanda shi ma kan su saukan sai da paparazzi suka gama buga musu hotuna. Har dai suka isa cikin hall, inda tuni amare da angwayen sun hallara. Su ne a tsakiya, daga gefen hagu Bello da Munu ne, daga dama kuma Hashim da Rayya. Dukkaninsu sun sha kyau, abin dai sai masha Allah. An ci an sha an gintse. Direct daga nan angwaye suka kwashi amarensu zuwa gidajensu kamar yadda Gwamna Jamilu Mai Nasara ya umarta. A gurguje, yau watan su 3 cif da tariya, wanda ya daidai da rasuwar Hajiya Maryam, mahaifiyar Rayya. "Baby, please mana," cewar Ann da ke zaune saman dining table yana cin gasasshen naman rago. Sam da ke tsaye gaban cooking gas tana juya Irish a plate, jikinta sanye da oversized shirt wacce ta sauko mata har rabin cinya. Kallo ɗaya zaka mata ka san ta Anwar ce. Ta ce, "Baby ni Allah sai ka jira mun gama ci a nutse sannan za mu yi wanka, ba za mu fita da yunwa ba. Baby, cikina is full, kalla ki ga yadda tumbina ya girma," ya ce a shagwaɓe. "Ka bani minti kaɗan kaji, yanzu zan gama." Tagumi ya yi with a pout on his face. Ya zura mata ido yana mamakin yacce kwana biyu kullum sai ta yi breakfast da Irish take jin daɗi. Shekaran jiya da ya hana ta har da kukanta. Jira ya yi har ta gama ya saɓi abarsa zuwa banɗaki inda suka sulluɓo wanka. Bayan ya naɗo ta cikin towel ya ajiye ta, suka mulke junansu da tsadaddun mayuka masu gyara fata. Sannan suka kimtsa suka fita zuwa gidan gwamna. A tare suka jera zuwa falo, kowa ya hallara. Su kaɗai ake jira. Kallon juna suka yi sanin cewar sun yi laifi.
Bayan sun gaida kowa, ta ja jiki ta zauna tsakiyar Manu da Rayya. Shi ma gurin ɗan uwansa da amininsa ya zauna. Nan Daddy ya kalli Rayya ya ce, "Daughter, bismillah, yau zaman kin san naki ne." Murmushi ta yi wanda ya fallasa 'yan tagwayen kumatun da ta yi. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, ta kalli Momin Sam ta ce, "Mommy, na zo da ƙoƙon barata, da fatan za ki tallafa min." Murmusawa Mariya ta yi, "Idan har ina da abin tallafa miki, insha Allah zan yi da dukkan ƙarfina." Kai ta jinjina, "Daddy, yau watan Mommy 5 cif da rasuwa, idan baka manta ba. Ka yi min alƙawari kuma yau nake so ka cika min." Kai ya ɗaga, sai da ta kalli mutan falon tsaf kan ta sauke idonta kan fuskar mijinta. Ya jinjina mata kai, ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ina son ka yi replacing gurbin Mommy da Momin Sam." A birkice Momin Sam ta ce, "What?" Yayin da Sam ta miƙe tsaye a firgice. Ammi kuwa hawaye game da murmushi ne suka maye fuskarta. Kowa na falon ya cika da mamakin ƙarfin hali irin na Rayya. Sam ce ta fita daga falon a guje, mominta ta bi ta. Anwar da Ammi ma bin bayansa suka yi. Shiru falon ya yi, hawaye suka ziraro a idon Rayya, tana kallon mijinta ta ce, "Ka gani ko? Dama na san ba za su aminta ba. Doctor, jikin nata ya tashi ne?" Cewar Mai Nasara. "Daddy, lafiya ta ƙalau. I know what I am doing. Na tabbata deep down inside you kana so. Don Allah kar ka ce a'a. I know Momin Sam too za ta amince. Kar ka manta she is your first love. Ina so ka cika burin da ka jima kana mafarkin samu. This is the only way I can repay you kan ɓata maka rai da na yi lokacin rasuwar Mommy. Please don't say no, ka ji?" He won't say no. Waiwayawa ta yi ta kalli Ammi cike da mamaki. Ammi ta riƙo hannun Mariya ta ce, "Jamilu, for the second time zan baka amanar 'yar uwata." Miƙewa ya yi gami da ɗan duƙawa irin na girmamawa ya ce, "Na yi miki alƙawari ko ƙuda ba zai sauka saman fatarta ba without my permission." Sam da ke tsaye ta bayansa ta ce, "Na yarda, Allah ya sanya alkhairi." Ta ƙarashe cikin rawar murya, sosai take jin kishin wani zai kasance da mahaifiyarta. A take mai girma gwamna ya sa a nema masa zama da mai martaba, inda ba su wani ɗauki lokaci ba cikin satin aka ɗaura aure. Inda Momin Sam ta tare a gidan gwamnati matsayin First Lady. Bayan sati 2, Ammi da iyalanta suka koma Birmingham, inda za su ci gaba da zama, lokaci-lokaci za su rinƙa ziyartar ƙasarsu. Wanda Anwar ya ci alwashin da ya gama ginin reshen AB Machineries za su dawo dindindin, sai ko idan ziyara, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa Ammi ba. A gefe guda kuma a kullum Jamilu Mai Nasara cikin shi wa Rayya albarka yake, ganin tun lokacin da ya auri Mariya yake samun ci gaba ta ko'ina. Bayan shekara 4. "Kai, ku ɗaga shi before na zo kanku," Sam ta ce a tsawace. A firgice yaran suka fashe da kuka har suna shashsheƙa. Fuska shaye da toka ya ce, "Baby, wai me ke damun ki ne? Jiya ma fa sai da kika saka su kuka." "Oh, shikenan kuma ban isa na yi ma yarana faɗa ba, sai a ce me ke damuna?" Fashewa ta yi da kuka gami da juyawa ta faɗa ɗaki. "Inna lillahi," ya furta kan ya saɓi twins ɗin a hannunsa suka bi bayanta. Kusa da kanta suka zauna, ganin yaran na kyaɓe baki alamun su ma za su yi kukan ya sa shi saurin dakatar da su. Ya ce, "Hi, ku ce we are sorry Mommy." Cikin gwarancinsu kuwa suka faɗa. Tashi ta yi zaune tana tura baki gaba, ta janyo su duka jikinta tana kissing. Jan jiki ya yi zuwa gare ta, cikin kunnenta ya ce, "Ni fa?" Hararar wasa ta yi masa. Kan ta kwantar da kai saman ƙirjinsa ta ce, "I'm pregnant." "Alhamdulillah," ya ce gami da dira a ƙasa ya yi sujjada. Ta yi raurau da ido, "Are you happy?" Kallonta ya yi gami da kallon twins da ke lafe a jikinta bacci ya kwashe su. Ya amshe su ɗaya bayan ɗaya ya kwantar da su a gadonsu. Kan ya zo ya ja ta jikinsa su kwanta, hannunsa ɗaya saman cikinta yana shafawa, ɗayan kuma saman kanta yana mata susa. "I'm excited baby, kyautar mutum fa."
Kin san kullum addu'ata ita ce Allah ya sa na kasance cikin ɗaya daga cikin wanda Annabi zai yi alfahari da su. Baby, Allah ya sa yanzu ma ki haifa min twins. Dukan ƙirjinsa ta yi ya ce, "Yes. Kin ga Afif da Affan sun cika 3 years, saboda kullum ku ishe ni da ƙiriniya ba. Kuma su rinƙa turmushe ka. Shi ne damuwarki? Shi ya sa kike musu faɗa?" Wallahi baby, idan ina tare da su Allah kaɗai ya san irin farin cikin da nake a ce wai dukkansu jinina ne. Allah is great. Jin da ya yi ta yi shiru ya leƙa fuskarta ya ga ashe she is fast asleep. A fili ya ce, "Wannan da rikici da kuma bacci ka zo kenan." Kissing ɗin cikinta ya yi tare da tofa musu addu'a duka, shi ma ya shige jikinta, lokaci ɗaya bacci ya ɗauke su. Tammat bihamdillah. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen littafin Dabaibayi. To da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya sada mu baki ɗaya cikin ladan. Abin da muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sai mun haɗu da ku a cikin sabon littafin wanda za mu kawo muku. Mune muku fatan alkhairi da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe.